Kamar yadda bayani ya gabatu, huɗubar mu tana magana ne akan abin da musulmi suka fuskanta ga maƙiyan Allah, maƙiyansu. Ya ku bayin Allah, musulmi a duniya gabaki ɗaya suna da buƙatuwa ga wanda zai zama jagora gare su, wanda zai aiki domin kawo kyautatuwa al'amari tsakaninsu. Suna da buƙatuwa ga wanda zai haɗa kalmarsu. Suna da buƙatuwa ga wanda ke haɗa rabuwar kansu. Ba wani amfani ga musulmin duniya kamar haɗa kan musulmi su zama abu ɗaya, kamar yadda ba wani sharri ga musulmi wanda mafi cutarwa gare su kamar rabuwar kansu. Kaɗaituwar kalmar al'ummar musulmi su zama abu guda, sahu ɗaya, al'amari na da musulunci ya zo da shiya, kuma ya yi umarni a kai ne, kuma ya kwaɗaitar a kansa, kuma ya saka wannan aiki yana daga cikin ƙa'idodi na tushe na tsayuwar wannan addini. Lalle al'umma ba ta tsayuwa sai tana da haɗuwar kai abu ɗaya. Ya ku ‘yan uwa, ku sani duk abin da ka samu wani musulmi na abin da ka faruwa Lagos da Falasɗin da Ondo da sauran garuruwa na kudanci da ma har na arewaci da ake cin zarafi da cin mutuncin musulmi, sani ya shahi duk kowane musulmi inda yake a duniya. Ya shahi na Sokoto da na Kano da na Katsina, ya shahi na dukkan musulmin duniya baki ɗaya. Idan za mu riƙo da karantarwa ta musulunci da aƙidarsa. Ya ku bayin Allah, ku yi kallo yadda al'ummar daular kafirci ke haɗa ƙarfinta domin faɗa da musulunci da musulmi baki ɗaya, kuma a duniya baki ɗaya haka ake. Ana ƙulla makirci iri-iri daban-daban, suna faɗar abin da ba shi ne abin da suka aikatawa ba. Su ce suna da ƙungiyar da ka sa ido don zama lahiya. Wai akwai wata ɗal'ana na ƙungiya ko Amnesty kuka ce mata? Amnesty ba ta da rana sai in an yi ramuwa. Amma abin da ta ka faruwa ga Amnesty, ina Amnesty? Ana can ana kashe 'yan uwanmu Lagos, ina Amnesty? Idan Amnesty ba ta ɗauki wannan abin ta watsa ba, ta ka watsa sauran wurare. Allah ya ɗebe mu Amnesty albarka. Ina abin da ka faruwa Ondo da sauran garuruwa, Amnesty ta ɗauka ta watsa. Idan Amnesty ba ta watsa wannan abu, Allah ya ɗebe mu duk wanda Amnesty albarka. Munafiqan Allah, azzalumai, arna, karnan Yahudawa, karnan Turawa. Allah ya la'ane ku, ya kaskanta ku, duk wanda ke cikin Amnesty. Ina 'yan human right? Ina rayan 'yan uwanmu da aka kashe a Lagos da sauran waɗanda wuraren da aka kashe su? Ba su da raya su? Su ba mutane na ba? Suna kashe 'yan uwanmu da rusa gidajensu da dukiyoyinsu. Kana gani, duk wanda ke dibi irin yadda aka tireloli ba guda ba, ba biyu ba, uku ba, iyaka kallon ka, abin da gwargwadon abin da aka ɗauko ake ƙone su da dukiyar musulmi, ana bugu, ana kora, ana jiwa, ana kaɗi, ana ƙuna, sai ka ce kawai mahaukacin kare, wai kuma a ƙasa guda ta ake ciki. Allah don girman ka, Allah ka kasa ƙasa ga ta kai mangariba, Allah ya sa a raba ta. In dai kashe ƴan uwanmu zai sa a zauna lafiya, to me hannunta? Wallahi a raba ta. Allah ya raba ƙasar ga. Ubangiji Allah ya kawo sanadiyar raba ƙasar ga. Allah haka bar ƙasar ga dunkule. Mu mu bar ƴan uwansu a nan zaune, nace a hankali da kwance, su yi kasuwanci, su yi komi, ba abin da ka faruwa ga su. Mu ƴan uwanmu duk wanda ya isa ya san nama. Aka sai a anshe dukiya ta, a walakanta shi. Wai a ci gaba ƙasa guda, al'umma guda. Ba ƙasa guda ta ba, al'umma guda ta ba. Allah ya wace Najeriya. Allah kakka bar Najeriya dunkule. Allah ka wace ta. Wannan a bar ƙasar mu haka shine zama ƙasa guda. Kada Allah ya Najeriya ta tafi tare. Ubangiji Allah ya tarwatsa ta. Kuma munafukan da ka cewa ka a raba ta, su ma Allah ya kaskanta su. Ka kalli abin da ka faruwa a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, a Lagos da Ondo. Sun kashe ɗaruruwan musulmi a banza, ba laifin komai. Ya ƙwara guda a nan Sokoto aka kashe, la'anatullahi alaiha, Dora, ba abin da ba a haito an kai ba. Mataimakin shugaban ƙasa ya ce sai sun sa ido an ɗauki mataki a kai.
Kuma ya yi Allah ta tsine, yanzu bai ce Allah ya tsine ba, yanzu Allah ya ɗebe mai albarka. Duk wanda ya yi Allah ta tsine a kashin Dora, da mallami, da basarake, da wani ɗan siyasa, da kowane ne ya ƙi Allah ya tsine yanzu, Ubangiji Allah ɗebe mai albarka. Munafukan Allah, Allah na ƙara rufa muku asiri. A kashe kahiri shi Allah ta tsine tare da laihi ya yi. A musulminmu da aka kashe ba laihin komai, shi ka Allah ta tsine. To ku Allah ya ɗebe muku albarka. Duk wanda ya ƙi Allah ya tsine, Allah ya ɗebe mai albarka. Ka kalli abin da ka faruwa a kudancin ƙasar nan, suna kashe 'yan uwanmu. Hukuma tana ganin abin da ka faruwa al'amari na mai sauƙi, saboda waɗanda aka kashe ba kowa ba ne. Suna wasa da wargi da hankalinmu. Ba su ma ɗauki ana wani abu Legas ba, ba su ma ɗauki ana wani abu kudancin gaba. Amma da abu guda ya faru yanzu kana jin an fara ca-ca-ca, ba a kyauta ba, an kyauta. Allah ka sauwaƙa mana. Ina malaman da suka fito suna cewa ba a ɗaukar doka ga hannu da sauran wasu ɓan baranda koran Turai? Yanzu ita ko wacce ta an ka ɗauka ga hannu, ta'addanci an kai ga hannu. Wanda ya ce ba a ɗaukar doka ga hannu, shi kenan ya yi laihi, doka ta an ka hukunta da hannu. To shi wancan mina na yi, in abin magana na ta magana. Dora kamar da na ambata, ko sarkin musulmi taɓa ta Sakkwato ta cancanci kisa don ƙasƙanci na da rena wayo, balle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma su waɗanga haka kawai, kowa ya ji abin da ya faru kusan sati 2 suka wuce. Haka ɗaya mata da ɗan da cikinta da ɗiyanta kuma an kashe su, shi kenan ya ta a banza. Ba abin da ke faruwa, tun da waɗanda ka faruwa, waɗanda aka kashe ba kowa ba ne. Ku ko 'yan yawon sa ido, 'yan SS, in akwai su, duk wanda ya rage kalma guda, Allah ya ɗebe mai albarka shi kai. In akwai wutar da za a samu, a samu tutu yanzu. Wallahi da ƙasƙanci ba mu duk a kashe mu huta. Allah ya sauwaƙa. Ya kai sarkin musulmi da sauran sarakunan Najeriya baki ɗaya, ya ku malamai, ya masu huɗubobi da wa'azuka, wallahi ku falka daga baccinku. Rufa-rufa da wa'azi na buɗe zama lahiya ya ƙare. Idan wannan shine za a zama lahiya, kullum ana kashe namu, su nasu na raye, to wallahi kada Allah ya kawo zaman lahiyar nan. Wallahi ku falka daga baccinku, ku tabbatu ga ayyukanku, kuma ku sa ido ga abin da ka faruwa a ƙasarku. Yau haƙiƙan jinin musulmi ya wayi gari shine jini mafi arha a duniya baki ɗaya, kuma da Najeriya keɓance. Ana kashe musulmi, ana yayyanka su a kowane bagire, suna buɗawa zai agaje su, kuma kowa ya shirsa ya kama bakinsa. Wannan shi abin da ka faruwa ga musulmi a wannan ƙasa nan ya kai baƙin ciki. Ubangiji ta'ala yana cewa, Ubangijin ɗaukaka, duk wanda ya ta'addanci a kanku, ku yi ta'addanci a kai ne irin sakamakon yadda ya muku ta'addanci. Musulunci ya hana mu kashe wanda bai yi laihi ba, amma nan gaba za mu dawo mu kama kashin ko ba kai laihi ba. Don bai yiwa 'yan uwanmu na can ana kashe su, amma kai 'yan uwanka na nan suna zaune lahiya lau da gidajensu da komi nasu. Tun da gwamnati ba ta yi ɗaukar mataki, nan adda gwamnati na je arewa, amma babu gwamnati a kudu. Kuma ko arewa muna adda gwamnati, ɗan ta'adda bai da gwamnati. To mu ɗin mu bunjire gaba ɗaya, kowa ya koma ta'addancin. Su kashe nawa mu kashe nasu, su kwashi gawa mu kwashi gawa. In ya so gwamnati kowa ta to ta ishe mu gaba ɗaya a huta. Allah ka sauwaƙa. Ya ku bayin Allah, haƙiƙa ku yi haƙuri. Musulunci tabban sai ya samu wata daula wadda za ta zama bayyana, kuma wannan daula za ta tsayu gabanin tsayuwar ƙiyama. Muna dakon wannan daula sanda za ta tsayu, sanda hasken musulunci ke magana a kowane bagire a duniya, sanda tutar musulunci ke kaɗawa a kowane sashe a duniya baki ɗaya. Lallai Allah ya ƙi abin da arna ke so, sai ya cika wannan haske, ko da arna ba su da ƙiyayya su da addini da faɗan da suke yi. Allah sai ya cika wannan addini yadda ba su da sai ya kai. Allah ya gwada mana sanda musulunci ya aushi duk duniya gabaki ɗaya.
اللهم اجعل كلمتنا على الهدى وقلوبنا على التقوى. اللهم أصلح ذات بيننا. اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة العين ولا أقل من ذلك. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.